Su suka ji haushin wa'azin a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, suka ce yaya yana malami zai zama shi zai faɗa kawai aji, in ya san wata bai san wata ba, a ƙulla maki murmura ta 'yan siyasa. A gabana na san wanda yake cewa malam ɗin, Malam Ismailu, baka san siyasa ba, samu ƙulla maka jamhuru. Ina gurin aka faɗa, kuma na san wanda ya faɗa, kuma ba malami ba ne. Da aka shirya datsa ƙungiyar Izala, sai suka yi ta shawarwari ba malamai a ciki. Sheikh Yusuf Sambo cikin bayanin mai gabatar da shi ya faɗi makaranta da ya yi a Masar lokacin, saboda yadda da shi da Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi ya yi, ya ba da sunansa ya je ya yi wannan refresher course ɗin a Masar. Soyayya ko ƙiyayya? Cewa da ya yi karatu a wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kane ko da hujja? Yawwa, suka rasa yadda za su yi. To da ni da Sheikh Sa'id Hassan Jingir da su Malam Ali Sange da su Malam Nasiru, sai muka ce ku rabu da su, duk rudin da suke yi Sheikh Rabi'u Daura ba zai yadda ba, Sheikh Yusuf Sambo ba zai yadda ba. Mun yi haka da ku? Mun yi haka da ku? Akan mun yadda da su ne ko muna kokwantansu? Bayan Sheikh Rabi Daura ya zo ya yi mana magana mai kyau, ya ce ga munafincin da ake yi. Da suka tashi 'yan siyasar sai suka ce an ɓara ƙungiya, amma Sheikh Rabi Daura ne shugaban riƙon ƙwarya. Haka suka faɗa. Kako damu fa, tarihi fa bai da tausayi. An yi haka sai gabanmu ya faɗi ras. Ba mu zaci Sheikh Rabi Daura zai yadda ba. Sai muna ce to Sheikh Yusuf Sambo dai kam shi kan ban da shi. Muna na zato ko kyautata zato? To kan ya zo, ka san yadda nake da shekarun nan, in ka ɗauko ɗan shekara 36, wani abin da na gani bai gani ba, wata nutsuwar da nake da ita da ka zai samu. To shi lokacin yana saurayi. Da suka yi sai suka ce ai maza a tare shi, ka a bar shi ya je sadu da ‘yan uwansa masu wa'azi a Jos. Yana sauka sai suka kewaye shi, amma ba na gurin. Yake nan suka yi ma tudu da ce ai kai ne mai karatu, kai kaza, kai za ka zo ka ja mu. Sai suka ba da sunansa, shi ne shugaban malamai. Ɗan riƙon ƙwaryan an sauke shi, sai aka rankaya. To shi yana da tarbiyyar Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, in bai yi wa'azi baransa baya gamsuwa, in bai ga an kafa makarantu baransa baya kwanciya. Daidai ya ja su sai ce to mu yi ɓangaren makarantu, mu yi ɓangaren wa'azozi, mu yi kaza, mu yi kaza. Ya naɗa wane kai za ka ja makarantu, wane kai za ka za, tititir tititir tititir. Abin da ya ce a yi ba a yi. Daga cikin magana da nake, akwai wanda shi ma mun yi da shi kafin su shekara 20, wajen shekara su kusan 17, 18, Sheikh Yusuf Sambo hankalinsa ya tashi tsirara, banda yadda za a yi a haɗu ba abin da yake tunawa. Wataƙila suna shawara da Malam Rabi Daura, shi ma haka. To zaton namu kenan yana nan yana yawo.
Sai shekarar da dab da a haɗu, aka zo aka ce ni in zamanto cikin wato ayarin jagororin gwamnatin Najeriya, mu tafi babbar rumfa ta gwamnatin Najeriya a ofishin Amirul Hajji. Da suka neman ba da suna, sai na ba da sunan Malam Nasiru da Malam Sa'id. Na ce gana ina nawa ba wance. To sai su sun fi son su ganni, sai suka yi shiru suka banni. Wata shekara suka sake bayar da suna, sai na sake sa suna ba nawa. To da aka tafi, aka tafi kuma cikin masu tafiyan nan, bayan mun haɗu, na ba da sunan Malam Yusuf Sambo, an sa shi kuma ana tafiya tare. Sai aka zo, tun da wasu masu tuhuma na ganin an taɓa samun jagorancin alhazai madadin ahalin sunna aka ba waɗanda ake zato da Shi'a. Mitin suka yi aka yi, sai suka cire sunan Sheikh Yusuf Sambo. Sai aka kawo aka ce da kai da Malam Sa'id Hassan Jingir da Malam Nasir Abdulmuhyi, kuma sun san ni watakila ba zan bi su ba. Shi kenan sai ya nace na sunan Sheikh Yusuf Sambo. Sai suka ce a bana shi an cire shi. Ya nace ma Sa'id Hassan Jingir, ma Nasir Abdulmuhyi, mu rubuta takarda mu aika federal government, mu ce in babu Malam Yusuf Sambo mu ba za mu ba, ba za mu maka ba, ba za mu a wannan ayarin ba, za mu nemi kuɗin mu mu biya. Mun yi haka da kai, mun yi haka da kai. Sai Yusuf Sambo, ka taɓa jin labari? To yaya kuka ga alaƙar mu ta kudda kudda Sheikh Yusuf Sambo da ma Sa'id Hassan Jingir da Malam Nasir Abdulmuhyi da Muhammadu Athani dan Alhaji Yahaya Jingir? Sabuwar alaƙa ce? Sai suka ce to sun sa shi, sun dawo da shi. To da aka tafi, tafiya ta tafiya, tun da ɗan lokaci ne aka bani, shikenan.